Kar ka kawo yaƙi. Alhaji Sani, me yasa kake cewa kada Allah ya kawo yaƙi? Na ce dan ni musulmi ne, kuma Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Ni da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama nake koyi. To shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kira dukkan musulmi, ya ce la tatamannaw liqa al adu. Musulmi, kar ku yi fatan yaƙi. Shi yasa ni ba na son yaƙi. Kowa ya ce wasu alullah al'afiya, ga inda za ku bi ku yi addu'a, ku roƙi Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah kar ka kawo zanga-zanga Najeriya, Allah kar ka kawo zanga-zanga Afirka, Allah kar ka kawo zanga-zanga duniya. Kuma mai kafa zanga-zanga yawanci Turawa ne suka tsara, amma ba su yadda a yi musu a Ingila ba. Ko Ingila na goyon bayan a yi zanga-zanga a Ingila? A sai a Najeriya. Da mai mu suna jin haushinmu. To ai ba ku yi adalci ba. In kuna son zanga-zangar, ku je kuma ku yi a garin kuma, mu ba ma so zanga-zanga. Sai Iran, shugabar 'yan Shi'a, amma ba ta yadda a mata zanga-zanga a Iran ba. Ko 'yan neman zanga-zanga da sunan Shi'a a Najeriya, ku je garin kuma ku gwada, ku je Iran ku yi zanga-zanga ku gani. Da 'yan uwansu ma masu yare irin nasu suka fita za su yi zanga-zanga, Iran ta ta dukansu, ta kashe da kashewa. In ba ku sani ba, an yi. Ah, to Najeriya kuka raina ko? Gurin da aka haife ka, aka haifi kakanka da babanka, ya mura ce maka wai kai zanga-zanga. To sannan da abin da ake fama da shi yanzu, wallahi akwai tsadar abinci, amma ni ba zan ce akwai yunwa ba. Bara Allah ya mana ruwa ko bai ba? An yi girbi ko ba a yi ba? Bara waccan Allah ya mana ruwa ko bai ba? An yi girbi ko ba a yi ba? Da suka shirya za su cuce mu, sai suka ɗauko kuɗinsu na Biyafara da na munafukan arewa da 'yan siyasan da suka faɗi, suka ce a haɗa, idan kuka bari ni'iman nan da Allah ya bayar, hatsi zai yi arha, shinkafa za ta yi arha. To suka ce ya za su? Suka ce ku bi talakawa har gona, ku ninka musu kuɗi, ku ce za ku sai buhun shinkafa 35,000. Na dinga wa'azi, na ce kar ku sayar. Na yi a nan. Wallahi zoman da kwanansa ya ƙare, in yi bacci ni an farauta na kiɗa baya ji, sai an buga ma kulki aka. Haka ne ko ba? Dan Allah jama'a, na ce kada talaka mu yadda mu sayar da abincinmu, mu ɗebi na 'yan buƙata, mu yi lissafin abin da za mu ci na buhunhuna da mu da 'ya'yanmu da matanmu, mu sa a rumbu mu rufe. Na ce kar ku sayar musu. Na faɗa, sun yadda. To amma ni da na yadda, ni wallahi labari nake ji na tsadar masara. Da na zo na tara na shekara na da ne noma. To lokacin da bazara ta haɗe ana wahala kuɗi, ya ce ku ɗauki masara ku sayar, mu sai ɗan taki a biya ƙodago. Mai bakan dabiya ya ce cikin wawaye akwai wanda zai ga ruwan bazara ya sauka ya ƙi shuka. Na ce to ba zan shiga cikin wawaye ba, ku zo mai shuka da wuri. Yanzu masara ta kawo nan, wani kuma tasa tana ƙwarya. To ai ni na riga shi, ni na bi maganan malamai, Allah ya taimake ni. Haka ne ko ba haka ba? Suka ɗebe abinci, sai kaga Inyamuri a gona a Sokoto, kaga Inyamuri a gona a Kano, kaga Inyamuri da sauran munafukai, ga dala kawo, sai su baka takarda, sai su ɗauke hatsi, su baka takarda, su ɗauke shinkafa, a baka takarda, a ɗauke rogo. Suka ɗebe wa talakawan arewa abinci kaf, ya koma hannunsu.
To da yake yan farauta ne, marasa addini ne, watakila sun ce kwaci ubanku, watakila. To jama'a, sun sai shinkafa da masara duk bata wuce 30,000 ko 35 ba. Suka tara wani suto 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 suto. In ka tsaya daga nan ka ga masara a jibge, sai aka ya kana ce masa, wane e kun sai masara da kaka, ana roƙonka da Allah kuɗin a yi sassauci a saya. Ya ce nawa ce yanzu a kasuwa? Aka ce masaran nan da ka sara 30,000 yanzu 80,000 ne. Ya ce ya ce ba za a sayar muku ba da saura. Tana nan a suto suto ɗinsu. Kayan ba dan manyan masu kuɗi ba ne za su bari ta yi tsada ta yi tsada, su ce su har yanzu bai musu ba. Wai wai kai ni an gaya mun ma, kai ni na saya ma buhun wake 200,000 na saya wanda nake shukawa. Da talakawa ne zai wannan tsadar? To da na ce kar mu sayar, kuka sayar, yanzu mai shan wahalar su da suka tara ne ko mu talakawa? To kowa ya ƙi ji, in ya tashi gani. To Allah ka kiyaye mu, sun cuce mu. Sannan suna ce ai zanga-zanga, ku je ku ba su kuɗi, ku ce ai zanga-zanga. Su waye? Ba sunan wanda ya faɗa ɗin har yau. Na karanta jarida, na bi na bi, na ce bari ga sunansa. Har yanzu ban ga sunan wanda ya ce ai zanga-zangar ba, ya ɓoye sunansa. To abin da ya mai kyau kenan, mara kyau ne. Al'ithmu ma haka fi nafsika wa karihita an yatsala alaihin nas. Annabi ya ce duk abin da ka ji ranka yana ƙaiƙayi kai ma bai kwanta maka ba, zunubi ne. Ya ce duk abin da ba ka san a san kai kai, zunubi ne. Yanzu suna son mu san sunan masu ce ai zanga-zangan nan. To in jahilci ne ya sa mutum yake ce ai zanga-zanga, to jahilci dai ba uzuri ba ne. Wanda duk jahilci ya hana shi tauhidi a lahira dan wuta ne. Wanda duk jahilci da kafirci ya hana shi tauhidi a lahira dan wuta ne. Wanda jahilci ya hana shi sallah a lahira dan wuta ne. Allah ya kiyaye mu, Allah ka keɓo bayi. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yawmal qiyamati as-sala. Jama'a, Yahudu ba kyau, kafiri na nasara ba kyau, munafiki sarkinsu ne a barna. Wallahi daga cikin muguwar tsadan nan akwai sharrin corona. Wallahi ba sai kun yadda ba. A China akwai ma'aikatar da aka kafa ta ta bunƙasa sai da ta shekara 40 injin bai taɓa tsayawa na minti 2 ba. Da corona ta zo sai da aka rufe ta, aka daina aiki. To sai na je China, a nan ba a yi mana lockdown ba, waye bai ji jiki ba? Mu mutane ma da ba mu saba da zaman gida ba, in kai sati 2 a zaune a gida, in ka fito waje sai ka zama ba gidaje galau galau galau. Zaman gida sai mata. Ko ba su cuce mu ba? To wannan 'yan corona na 'yan sabuwar corona da suka ce za su fito da niyyar zanga-zanga, sun zazzage mu, suka ce kirishan kirishan a gwada a gani. Na jin su mutane suna bin su. Na zo na ce Allah, na ce Malam Nasir, ku zo mu je maka mu roƙi Allah. Wallahi muka je muka roƙi Allah, wallahi ba mu san ina za mu ba. Na ce ku ce Allah ya ɗora mu a daidai. Da muka dawo gida aka zo aka yi taron izala, aka ce, na ce kowa na da yanci ya faɗa abin da yake so ya faɗa. Ya ka ce mu wane muke so, mu wane muke so. In ka ce wani dam ya ce kabilan mu ɗaya, wani aka ce dam ya ce kuɗi, wani ya ce kaza.
Ya kenan. Yawan suka ce mu muna jira sai abin da Alhaji Sani ya ce, mu muna tare da shi. Malam, da waɗanda suka fantsama a Izala suka kama gabansu, sai da aka samu mutum 64 a ɗakin taron. Aka ce masu cewa suna tare da Alhaji Sani fa, aka ce su 19. Wayanda suka ce su ta inda baki ya karkata ta nan yau yake zuba fa, aka ce adadinsu kaza. A taron Izala aka yi, wasu sun sani, wasu ba su sani. Da aka gama sai na tashi na ce wallahi ni har yanzu ban san wanda zan zaɓa ba. Sai na ce kun gani yanzu nawa wanda suka ce suna tare da ni mutum 19. Na ce da demokradiya ne da kun kada ni. Na ce amma ni ba ku kada ni ban Allah ya da. Na ce zan je ina roƙon Allah ya nuna min hanya. Na ce in kuka ce me hujjarka Alhaji Sani? Na ce Allah ne ce kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan.
فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Allah ya gaya mana kada demokradiyya ta ruɗe mu a ce su kaza ne, to ka ce suna da gaskiya, in aka ce haka to banza ne. Kan min fi'atin qalilatin, dawa jama'a kaɗan, galabat fi'atan kathiratan, suka rinjaye mutane da yawa, amma ba da ƙarfinsu ba, bi iznillahi, da yardar Allah. Amma fa sai ka yi haƙuri da zagi, sai ka yi haƙuri da muguntar kafiri, sai ka yi haƙuri da yarfe na munafiki. To haƙurin nan wa ya ce me? Allah ne. Allah ya ce wallahu ma'as sabiri. Allah yana tare da masu haƙuri. Na haƙura, na zo na kwana ina ta addu'a, Allah ka nuna mana hanya. Wajen tsakar dare sai Allah ya taimake ni, kai sai na yi matsaya. Na ce yawwa, da sassafe sai ce ku aika gidan masa da ku ce ina kiran sabitin da safe. Mu Allah ya ba mu da'a. Kan ka ce mai na wannan aiki gashi Malam Nasiru zo, malam waye, sai su gasu a zaune. Akramaka Allah, assalamu alaikum. Na ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na ce kun ga na taso ku da sassafe ina. Na ce wani abu nake son gaya muku. Kun san dai jiya ni ban faɗi nawa ba ko? Ga ce na ce to yanzu maza mu tafi hanyar Zaria, zan gaya muku matsayata. Na ji taku. Ina faɗa sai na tashi na ce assalamu alaikum, na shiga gida. Na ce mai biyo ni ya biyo ni, wanda ya bi nasa ya bi nasa. To wa na cuta? Na hana wani yanci? Da aka fito na zo sai na ce musu jama'a, Muslim Muslim. Na ce duk inda muka ga musulmi ne shugaban, musulmi ne mataimaki, ni nan zan zaɓa. Na ce kun san dalili? Ni ba yarabanci ba ne, dan ba yarabe ba ne, ba fulatanci ba ne, ba barbarci ba ne, ba ƙungiyar masu kuɗi ba ce, ba ta farare ba ne, ta Ubangijinmu Allah ne. Inna dina inda Allahil Islam. Tun da aka samu ɗan Najeriya ya ce wallahi ni na yadda duk zagin da za a mun, duk sharrin da za a mun, ni dai zan tsaya takara, ni musulmi ne, wanda zan ɗauka ya taimaka min ma musulmi ne. Wallahi tallahi a yin siyasar Najeriya akwai wanda ba zai iya wannan ba, ko babu? To kai ma muku wahala. Bayan shi waye ya yi? Na ce Muslim Muslim, rugum babban motsi. Sai mutane na tafiya kamar sun sha giya. Ya zai mana haka? Ya zai mana haka? Na ce a ni ban muku ba, kun faɗi naku, na faɗi naku. Naku ya fi taron tsintsiya, ni kuma na ba mu da yawa. Na ce da na san Allah ne mai ba da mulki, qul illahumma malikal mulki.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Allah mun gode maka. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Dan Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Allah ya mana albarka. Wannan jama'a ta fahimci addini. Wallahi wani daga nan kafin mu zo gida ya canja. A cikin awa 20 daga sai suka juyo da ƙasa, suka ce wallahi ba za a ce Muslim Muslim mu tsaya a waje ba. An yi hakan ko ba a yi ba? Su kuma kafirai suna kirisha kirisha, ƙarshen Sakkwato har ƙarshen Najeriya ta gabas ko kudu, duk kafiri mai jin haushin musulmi wallahi bai zaɓi musulmi ba. Wallahi akwai musulmin da ya tsaya a wata jam'iyyar, shi musulmi ne, yana son a zaɓe shi, mataimakinsa ba musulmin ba, duk kafirin bai zaɓe shi ba. Suka ce yana sallah, kakku zaɓe shi. Na ce ta maguzawa an yi jan baki ba maita. An yi yawa. To da aka zo muka zo suka yi ta cewa Yesu ya ce su za su ci. Na ce Yesu ba Allah ba ne. Wallahi Yesu ma Allah ne yake nufan abin da za a yi da shi. In dai Annabi ni Isa kuke nufi, shi ya san Allah. Don ranar da kafirai da munafukai suka taru suna son su gicciye shi, ya yi addu'a, Allah ya roƙa. Ko kuma a Baibul ɗin sai da kuka ce ya ce hello hello lamma sabakata ne wai. Na ce mai kenan? Aka ce ya Allah, ya Allah, dan me ka yashe ni wai, in ji su. Amma Allah bai yasar da Annabi Isa ba, sharrinsu ne. To ashe shi ya san Allah, ba yana nan mai iko ya ƙwace shi ba. Ya ce Allah ka kawar da wannan koko kai ya taba ni. Mu musulmi mun san Allah ya kawar mara da mutuwar a wannan, ba a iya kashe shi ba. Nasin Alkur'ani ya ce ba su ƙarshe shi ba. Ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum.
صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا.
Allah ya kare Annabi Isa dan Maryam alaihi salamu, amincin Allah ya tabbata gare shi. Allah ya ce wa ma qataluhu, ƙarya Kiristoci suke, ba su kashe shi ba. Mu musulmi mun yarda da haka. Wa ma salabuhu, ba su ma cross ba. Mu musulmi mun yarda da haka. Amma wanda ya ce an kashe shi, an ma cross, wai shine mai sansa, ƙarya suke. Walakin sai dai shubbiha lahum, Allah ya musu ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Su da suka je kashe su, sai Allah ya kwatanta musu wani a cikin macutan Annabi Isa, sai suka ga wai kamar shine Annabi Isa. Ya gashi, ya gashi, papa papa, sai suka buge shi, suka kashe shi. To Annabi Isa kenan suka kashe. Da suka kashe shi, a cikinsu sai wani suka ce kai, wannan kafafu ba na malam ba ne. Suna ce mara malam. Suka ce wannan ido kulu-kulu ba na malam ba ne. Bayan sun kashe dan uwansu, shubbiha lahum, an kamanta musu, Allah ya musu ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Sun so su kashe Annabi Isa, sun so su yi mar walakanci, sun so su gicciye shi. Ubangijin Annabi Isa, Allah masoyin Annabi Isa, ya ƙi yarda, ya mayar da abin kansu. Wa ma qataluhu, ba su kashe Annabi Isa ba. Wa ma salabuhu, ba su yi wa Annabi Isa kuros ba, ba su gicciye shi ba. To me ya faru? Allah ya ce shubbiha lahum, an yi kaikayi koma kan mashekiya, an mayar da sharrin su kansu, sun kar dan uwansu. Ya jama'a, ga tambayoyi daga cikin masifar da Najeriya ba masu mu musulmi, kai har Kiristocin da suke son Najeriya da alheri a ganina ba za su so ba.
Shine rushe Najeriya. Mu musulmi ba masu, wallahi a cikin kiristoci ma ba za a rasa wanda baya so a rushe Najeriya ba, ba za a rasa ba. Shi yasa da suka tashi kashe Sardauna suka hada da Akintola. Ai ba musulmi ba ne, amma bai yarda a rushe Najeriya ba. Suka ce tunda Sardauna baya so, ku kashe shi, tunda Akintola baya so, ku kashe shi. Ko ba yi ba? To kaga suwaye suka kashe Sardauna? Na ji kuna faɗa hankali, na riga ku faɗa. Wanda bai yarda bai je duba tarihin Najeriya. Idan ba su bane, a mana gyara. Yawa, mu muna son Najeriya a haɗe ko ba masu? Suwaye suka fara ɓallewa a Najeriya? Har yanzu akwai wata ƙabila tsakanin Hausawa da Fulani da Bare-bare da Yarabawa, akwai wacce ta ɓalle? To Allah sa nan gaba ma kar mu ɓalle. Amma Inyamuri ya isa ya ce bai taɓa ɓallewa ba? Ya isa ya ce bai yi Biyafara ba? An yi yaƙi ko ba a yi ba? Mutum dubu nawa ne yaƙin ya halaka? Wanda ya ja wa ƙasarsa yaƙi aka kashe jama'a, mutumin kirki ne? Sai zo ya shigo cikin munafukai, ya zo ya ce a bashi ƙuri'a, Kirishan Kirishan, Yesu zai bashi. Da shi kai, Yesu baya ba da mulki, wallahi tallahi Allah ne yake ba. Da aka buga muka ce mu Allah ka bamu. To waye ci? Muslim Muslim. Suka ce kar a yadda a rantsar, ka a yadda a rantsar. Sun faɗa ko ba su faɗa ba? An rantsar ko ba a rantsar ba? Waye nufa aka rantsar? Shi suka ce za su kashe kowa ya fito a Abuja. An yi rantsuwar ko ba a yi ba? Wa suka iya kashewa? Kaga Allah ne yake komai. To wai yaushe wa ya kawo ya ce a yi EndSARS? Su ne EndSARS. Ya ce ku rushe caji office a Najeriya duka. In kuka haɗu da sojan gwamnati, ku kashe shi. In kuka haɗu da Bahaushe, ku kashe shi. In kuka haɗu da Bayarabe, har gidan sarki a Legas ko a Ibadan, ku je ku kama sarkin Inyamurai. Ko ba su yi ba? Ni na sa su karin faɗa baya cikin tarihi. Ku tuba. To yanzu suna kiran ku. Da suka ga mun kada su a ƙuri'a, sai suka yi mitin, suka yi mitin. To yanzu ya za a yi? Sai aka ce a yi zanga-zanga. Suka ce to ai ba su da 'ya'ya da yawa. Aka ce to ku ɗebo 'ya'yan Hausawa, 'ya'yan Fulani, 'ya'yan yan Arewa, ku ce a yi zanga-zanga. Aka ce me za a yi a zanga? Suka rattaba wa gwamnati ƙa'idodi 12. Amma duk ƙa'idodin da suka faɗa, ba wacce suka ce yunwa ta damu mutane. Babu, babu. Ku je ku karanta. Sun saye abincin, sun hana ana yunwa, sun ce ku fito ku yi zanga-zanga, yunwa ta dame ku, hatsi na gunsu. Kai, an mai da kai wawa ko? Ku dinga karanta tarihi ma. Malam Aminu Kano ya ce Najeriya ta mutum uku ce. Ya ce ɗaya wawa. To ni na tsammani wawan shine ya sayar da shinkafarsa, aka ba shi takardar banza. A gani na wawan nan shi ya sayar da dawarsa, aka ba shi takardar banza. A gani na wawan nan shi ne ya sayar da wakensa, aka ba shi takardar banza. Yau ga shi takardar da ba zai iya ce ba ma ya kashe ta. Sannan kuma an ce masa waken nan da aka saya a gurinka, yanzu sai ka kawo 200,000 a baka santolo ɗaya. Wawa. Cutar nan da suka mana ta kashe Sardauna, ta kashe Akintola, ta cewa a kashe mana 'yan sandanmu, a kashe sojoji da sunan EndSARS, wannan abin yana da kyau? Wa ya kare mu? A lokacin muka fito muka ce kakuyi, kakuyi, kakuyi. Da muka ce kar su yi, sai suka ce to a ɓata wa Hausawa rai, a ɓata wa Musulmi rai, kowa ya kawo Shanu ƙasar Inyamurai, ku kashe shi.
Haka aka yi ma.
Idan ransu ya ɓaci, za su kashe Inyamurai a Kano, ƙasa za ta yamutse. Suka kakkashe mana masu kai tumatir da albasa, ku kashe shi. Suka bi suna kashe mutanenmu, suka turo 'yan wasu. To gashi ana kashe mutanenku, ko ba ku kama zanga-zanga ba. Na ce kar ku yi, kar ku yi. Na ce mu roƙi Allah ya ƙwace mu. Was'alullaha al'afiya. An yi ko ba yi ba? Yanzu Inyamurin ne zai zo ya ce maka kai zanga-zanga? Wallahi tallahi, cikin abin da suka gaya wa gwamnatin tarayya sai an yi, suka ce sai an biya su kuɗin mutanensu da suka mutu a EndSARS. Sun rubuta. To ashe mun san masu faɗa. 'Yan EndSARS ne, 'yan EndSARS Fulani, 'yan EndSARS Bare Bari, 'yan EndSARS Hausawa, 'yan EndSARS Inyamurai. To yanzu kai ɗan EndSARS ɗin zaka fito ka.